Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Faransa muna tuna mata cewa da daga bakin waga rana da Cani ya ɗauki ikon Nijar, ƙasar Nijar ta haita daga zama ƙarƙashin mulkin mallaka. Ƙasar Nijar ta haita daga wani yanki wanda za a zo a ƙara wa wurin mu da ƙasa. Wannan arziki ba mu ƙariyar da shi. Mun yi tir da Allah wadai da shishigi da ƙasashen Turawa da sauran matsiyatan ƙasashen Afirka da suke mu da katsalandan cikin harakokin gida na Nijar. Mu matasan departament Ejinju a shirye muke, tsimin mu ya motsa, mu ba da goyon bayan mu idan ƙasar Nijar tana buƙatar sojawa, a shirye muke, mun ba da rayukanmu saboda za mu kare ƙasarmu. Muna shewa kiran mu ga dukkan 'yan ƙasar Nijar duk inda suke cikin duniya da mu ba da rayukanmu saboda mu kare ƙasarmu. Duk wani hari da za a kawo cikin ƙasar Nijar, to mu tabbatar da muna tsaye sai an kashe mu sannan za a kai ga sojawa.
To abin da ake iya riƙewa game da wannan jerin gwano da kuma wannan sanarwar, lalle an yi ta ne da halartar lalle duk illahirin jami'in tsaro wanda suke nan cikin departament na Yunju. Su ma an yi da su, kuma su ma sun nuna jin daɗin su yadda ya kamata.
Wata ƙungiya da ta haɗa ɗiya mata, wato zarumai, ta yi wani kira a ranar yau ɗin nan da safe a gidan samari da 'yan mata na Gyaru Seku da ke nan babban birnin Yamai, inda ta tara 'yan jarida tare da ya musu bayani akan dalilansu na fitowa da kuma kawo goyon bayansu ga jami'an tsaron ƙasa na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Ga dai irin bayanin da suka yi a bayanin jama'a kuma gaban 'yan jarida dangance da wannan goyon bayan nasu.
Ba zancen siyasa ne muke yi ba, zancen kasa ne ake yi. Mun yi taron gane mu mata don mu gwada goyon bayanmu da jin daɗinmu da ɗaukan mulkin nan da aka yi. Tunda abin da ke faruwa cikin ƙasar nan.